Wannan dabba ita ce marine iguana, wato iguana teku a Hausa. Ita ce kada iguana da aka sani da ke iya rayuwa a cikin ruwan gishiri. Ana samun ta ne kawai a tsibirin Galapagos. Cikakken tarihin marine iguana: sunan kimiyya Amblyrhynchus cristatus. Wannan dabbar tana da tsawon jiki wanda yana iya kaiwa 1 zuwa 1.5, sannan nauyin jikin wannan halittar shi ma zai iya kaiwa 1.5. Launin wannan halittar yawanci launin baƙi ne, amma wasu daga cikin halittun suna da ja da launin kore, musamman a lokacin bazara. Adadin shekarun da dabbar ke iya yi a duniya za ta iya kaiwar shekara 10, wata kuma za ta iya kaiwar shekara 15. Zaman rafi: marine iguanas suna iya shiga cikin ruwan teku don neman abinci, amma suna shafe yawan lokacinsu a kan duwatsu. Abincin da kadar suka fi ci, sun fi cin algae da ganyen da ke cikin ruwa, wanda suke tonowa da bakinsu lokacin da suna iyo. Zama da juna: suna yawan taruwa a cikin rukuni don samun ɗumama jikinsu bayan sun fito daga cikin ruwa. Dabarun rayuwar wannan kadar: Dogon numfashi: kadar suna iya kasancewa cikin ruwa har na tsawon minti 30 yayin da suke cin algae. Ɗumama jiki: saboda ruwan yana sanyaya jikinsu, sai su koma kan duwatsu masu zafi don samun ɗumi. Yadda suke fidda gishiri daga jikinsu: tunda suna cin algae daga ruwa mai gishiri, suna da ƙwayoyin da ke tace gishiri daga jikinsu, sai su feshe shi ta hancinsu. Ƙalubalen da suke fuskanta: sauyin yanayi, yawan ɗumamar duniya yana rage algae da suke ci, wanda ke shafar rayuwarsu. Farautar dabbobi kamar karnuka da kuliyoyi da beraye da aka shigo da su a tsibirin Galapagos suna cinye ƙwai da yara masu ƙanƙanta. Rage albarkatun muhalli: fasa duwatsu da rushewar bakin teku yana hana su samun wuraren zama. Muhimmancinsu a muhallin teku: suna taimakawa wajen tsarin daidaita ruwa saboda cin algae. Su ne kaɗai nau'in iguana da ke iya rayuwa a cikin ruwa, wanda ke nuna irin yadda rayuwa ke sauyawa don dacewa da muhallin teku. Marine iguana ita ce halitta mai matuƙar ban sha'awa wadda ta dace da rayuwa a teku, kuma tana taka muhimmiyar rawa muhallin tsibirin Galapagos. Duk da haka, tana fuskantar barazana daga sauyin yanayi da yawaitar dabbobi masu farauta, don haka ana buƙatar kare su su ci gaba da wanzuwa. To jama'a, nan ne shirin namu ya zo ƙarshe na Duniyar Al'ajabi TV. A yau mun kawo muku wata halittar ce mai suna Marine. Don haka ku ci gaba da bibiyo mu a wannan tashar ta mai albarka. Sauran abubuwa za su iya yi mana magana akan numeron mu kamar haka: 9 da 6 7 da 5 7 da 6 9 da 7. En français za ku iya kira kamar haka: 96 75 76 97. Da haka yan uwa, ku ci gaba da bibiyo mu a wannan channel namu mai suna Duniyar Al'ajabi TV. A nan ne muke kawo muku abubuwa na ban mamaki na dangane da halittun Ubangiji, kan halittun cikin ruwa da dai ƙwarin cikin daji. Kada ku manta, ku danna liking domin samun ƙwarin gwiwar ɗora muku sababbin bidiyo kanmu, sannan ku danna subscribe. Mun gode. Dan Allah kuma kada ku manta, ku yi sharing domin 'yan uwa su amfana. Mun gode.